Ga wani abu da ya kamata ku sani, shi dai plus bai ƙarfin minus ba. Duk lokacin da nake da biyu sai na so in tara ta da uku, amma sai kasance uku ɗin nan tana ɗauke da minus. So ba zan yi amfani da plus ba, da minus zan yi amfani. Wannan zai koma 2 minus 3 kenan. Ba za ka yi amfani da duk lokacin da wayannan operations ɗin suke tare wuri ɗaya, so da minus za ka yi amfani. Shi yasa muke da wannan. Kuma bari in baku na biyu. Misali, ina da biyu, zan so in cire uku, amma sai kasance uku ɗin nan tana ɗauke da minus. Sai zama 2 minus minus. Minus guda biyu wuri ɗaya zai koma plus shi kuma. So bari in baku chart ɗin yadda yake. Chart ɗin shine idan ina da minus sai times da minus zai koma plus. In ina da plus sai times da plus zai zauna plus ko? Idan ina da minus sai times da plus zai koma minus. Idan ina da plus sai times da minus zai koma minus. So idan kun lura, idan operations ɗin iri ɗaya ne za su zama plus. Kun ga minus da minus is plus. Plus da plus zai zama minus. Amma duk lokacin da operations ɗin suke mabambanta, wannan minus wannan plus, to zai zama minus, saboda minus ya fi plus ƙarfi. Ko da kuwa plus ya zo farko, minus ya zo na biyu, zai baka minus. Misali wannan ai kun ga plus ya zo na ɗaya, minus ya zo na biyu. Wannan kenan ko sai ba minus. Ko da kuwa kana da 3 plus 3 minus plus 2 misali haka, zai koma 3 minus 2. Saboda me? Minus ya fi plus ƙarfi. Idan kuma iri ɗaya ne sai su koma plus kamar wannan. In ma kana da 3 kana son ka tara ta da wata plus 3 kuma, wannan zai zama 3 plus 3. Idan sign ɗin iri ɗaya ne sai ka yi amfani da plus. Ina magana plus da minus, ba wai division da multiplication ba. So duk lokacin da suke mabambanta, so ka yi amfani da minus. Idan iri ɗaya ne, ko minus minus ko plus plus, to ka yi amfani da plus. Yes.